Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan mu wayar da kan al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani daga Kwalejin Sa'adatu Rimi. Dr. mune maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To sai kuma barista Umar Usman Danbaito, barista mune maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To alhamdulillah, Dokta, al'umma suna ta turo saƙon ta'aziyya gare ka na rasuwan malam. Allah ya ji kansa, na isan maka dai, duk da dai baka nan mun isar.
Amma ni ma dai cikin sakan ɗaya muna godiya matuƙa, domin wasu ma da suka riƙa zuwa ban taɓa ganin su ba. Ba abin da za mu ce wa gidan rediyon Dala sai dai Allah ya saka da alkhairi, kuma magabatan mu gabaki ɗaya Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama.
To saboda yanayin uzurruka, makon da ya gabata da zaka zo, Allah bai zaka zo, ana can ana ta makin malamin makaranta. To batunmu na farko dai shine batun gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Kafin mu je ga barista, tun da gida ne.
A ina ganin
ko to a fara da barista.
Babu wani abu, ka san tun da aka ce constitution, kundin tsarin mulkin Najeriya, ka san su lauyoyi wata illa da suka yi mana. Duk turancin da ka fassara a constitution ba daidai ba ne ba. Sunan ka layman ko?
Layman.
Layman suke cewa ko duk yadda ka fassara sun ce ba daidai ba ne ba. Ka san lokacin Yar'adua an ta rikici na ya tafi ya ban Najeriya, Allah ya ji kansa, bai yi transmission letter zuwa National Assembly ba. To a nan wajen in kaga yadda lauyoyi aka fito aka yi ta bayanai na wannan. To ni ina ganin shi gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya a mahanga ta tattalin arziki abu ne mai matuƙar mahimmanci. In aka tsaya aka yi wa kundin gyaran da ya kamata a yi masa, Malam Muzammil, za a samu ci gaba daban-daban. To na san a nan wani zai ce ni ina da ina nake ganin da ya kamata a taɓa. To da abu na farko da ya kamata ni a abubuwan da na kalla, in ka ɗauki rabon arzikin ƙasa da ake yi, ka san duk watan duniya in aka gama tattara kuɗi a bisa gyaran da aka yi a watan March shekara ta 2004, su waɗannan jihohi da suke da mai wanda ake cewa oil producing state, ka san sai an ware musu kaso 13.
Muna kiran kuɗin da aka samu.
First line charges. Duk wata in an gama tara kuɗaɗe da suke da alaƙa da mai, to za ka fara ware musu kaso 13 ka danka musu. To nan wajen Sai kuma in aka zo akwai abin da ake cewa vertical allocation, rabon arzikin ƙasa tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi, ƙananan hukumomi.
Sai kuma su zo a raba.
In an zo a nan wajen, ita gwamnatin tarayya tana da kaso 52 ne da ɗigo shida ko da ɗigo bakwai. Su jihohi ana ɗaukan kaso 26 da ɗigo bakwai a ba su, ƙananan hukumomi ana ba su kaso 20. Kafin a yi wannan rabon sai ka fita musu da wancan kasan. To da kamata yi lura da yanayi na halin da tattalin arzikin Najeriya tsinci kansa a ciki, lura da ci gaba da ta'addancin da ake a Neja Delta, maganar 'yan IPOB da waye da makamantansu, yanzu ne ya kamata a ce wakilanmu a National Assembly su tada maganar wajibi ne wannan doka da aka yi, domin a tarihin duniya gaba ɗaya ma babu wata ƙasa wai don kai nan kana da arziki ni can bani da shi a riƙa ɗiban wani kaso ana baka, abu ne da ya saba.
To ai ƙari suke nema yanzu.
Eh, wai an ce a yanzu ka san wannan onshore ne, akwai offshore, ma'ana abin da ake haƙowa a cikin ruwa. To amma wannan kotu ta yi hukunci akan wannan abin cewa duk abin da yake ruwa da duk abin da yake a cikin ruwa mallakar gwamnatin tarayya ne, ba mallakar gwamnatin jiha ba. To wannan abin akwai buƙatar a duba shi. Abu na biyu, in ka ɗauki ita gwamnatin tarayya ana ba ta abin da muke cewa lion share. In ka kalli kuɗin an ware kaso 13, za ga ita gwamnatin tarayya kaso 52 ake bata da ɗigo shida ko da ɗigo bakwai. Kaga jiha 26, ƙananan hukumomi kaso 6, a kaso 20.6. To a nan wajen wani zai ce ana ba su kaso mafi tsoka saboda wannan abin da su barista suke cewa exclusive list, ma'ana akwai waɗansu abubuwa da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ware ya ce haƙƙin gwamnatin tarayya ne. Yanzu ka ɗauki interstate trade, alaƙar kasuwanci ko cinikayya tsakanin.
Tsakanin jihohi, haƙƙin gwamnatin tarayya ne ta kula da wannan abin. Ka ɗauki abin da ake cewa tsaida minimum standard na education, ya kamata ya zama haƙƙin su ne wannan. In ka kalli samar da ruwan sha da ya gota jiha guda ɗaya, za ga waɗannan abubuwan. To a nan wajen kamata ita gwamnatin tarayya, nauye-nauyen da suke a kanta sun yi yawa, ya kamata a waiwayi wannan exclusive list ɗin, a rarrage su, a ba wa jihohi, domin wannan kasan da ake ba su kaso 52 da ɗigo wani abu, abu ne da ya kamata a ce a rage shi domin jihohi su samu ƙaruwar wadata arziki. To a gurguje, in ka koma akwai abin da muke cewa horizontal allocation, ma'ana yadda jihohi suke raba kuɗi ko yadda ƙananan hukumomi suke raban arziki a tsakaninsu. Na yan an zo ana kallon yawan al'umma, ana ba shi kaso 40. Akwai abin da ake ce equality of state, ma'ana duk jihohi a Najeriya ɗaya ne, ana ba shi kaso 40. Akwai abin da ake cewa social development, wannan ana ba shi kaso 10. Ƙarƙashin wannan ilimi yana da kaso 4, lafiya tana da kaso 3, ruwan sha yana da kaso 3. To akwai kaso 10, shi wannan ana kiransa da independent revenue effort, ma'ana ƙoƙarin da jiha ta yi wajen tara wa gwamnatin tarayya kuɗaɗen shiga, ana ware musu wani kaso. To a nan wajen shi ma wannan kasan akwai buƙatar a ƙara shi da kaso 10 ko zuwa 15 ko sama da haka, domin a samu motivation, ma'ana waɗannan jihohin a ƙarfafa musu gwiwa wajen su ci gaba da tara wa gwamnati kuɗaɗe. Abu na ƙarshe da nake son na yi magana a kansa, waccan magana na ji ko a Dala a Freedom, na ji a taron da aka yi a nan Kano a Bristol Palace, a kaɗan daga cikin mukalolin da aka gabatar mutane suna ta magana wai local government autonomy. Ba 'yancin ƙananan hukumomi.
'Yancin ƙananan
Na san barista in ya zo zai yi shari'a, amma ni a fuskantar da ne, Malam Muzammil, ba wata ƙaramar hukuma da ba ta da autonomy a Najeriya.
Kowace tana da
Domin shi kundin tsarin mulkin Najeriya, sashe na 166 cikin baka, cewa ya wajibi ne a samar da state local government joint account, a samar da asusun haɗin gwiwa na kowace jiha da ƙananan hukumominta. Sai ce hikimar samar da wannan abin domin arzikin da ake rabawa duk wata ya shigo nan wajen. Ce kuma kowace jiha sai ki ɗauki kaso 10 na IGR, kuɗaɗen cikin gida da kika tara, sai a ɗauka a raba ƙananan hukumomi. Ka kalli abin da nake faɗa, hikimar samar da asusun haɗin gwiwa domin akwai kaso 10 da kowace jiha za ta bayar. Saboda haka mutane su gane ba wata ƙaramar hukuma da ba ta da autonomy.
Take shi aka
Ba wani autonomy da suke buƙata, domin ai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce hikimar da ta sa aka ce a samar da asusun haɗin gwiwa domin in ka san tarayya ya zo ya shiga, sai ke jiha ki ɗauko kaso 10 ki saka, ki ba wa kowace ƙaramar hukuma ki haƙƙinta. Kaga kawai a nan sai ka ce ina ita waccar cibiya ta Nigerian Financial Intelligence Unit. Ka san a wani lokaci akwai shiri da muka yi a shirin ƙarfe 2 zuwa 4 da ake a gidan Rediyon Freedom, mun yi magana akan ma'anar ita wannan hukumar. Mun faɗi cewa wannan hukumar ta faɗi tanaje-tanaje na hukuncin da za a yi wa gwamnoni.
In dai ba su
Eh, in dai da hukuncin da za a yi manajojin bankuna waɗanda kuɗaɗen ƙananan hukumomi ya shigo suka ƙi ba wa ƙananan hukumomi kuɗaɗen su. Kuma in ka kalla, matuƙar ba autonomy ba, ko me zaka ba wa ƙaramar hukuma, matuƙar zaɓe yana hannun jihohi, har abada ba su da autonomy. Matuƙar waɗannan jihohi hukumomin zaɓen su ne za su yi zaɓe, har abada ba wata ƙaramar hukuma da za ta samu autonomy. Matuƙar gwamnoni za su riƙa yin katsalandan a wajen wa ya kamata ya tsaya takara, to har abada ba za a samu autonomy ba. Saboda haka, Malam Zama, a taƙaice abin da nake faɗa, maganar autonomy, kowace ƙaramar hukuma kina da autonomy. Me yasa kuɗaɗen ki daga tarayya suke zuwa asusun haɗin gwiwa? Domin jiya ta ɗauko kaso 10 ta saka, ta ba wa kowace ƙaramar hukuma haƙƙinta. Abu na ƙarshe, kamar yadda na faɗa, muna fata wannan gyara da ake cewa za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya, shugabanni ko gwamnoni da ake da su a arewacin Najeriya su zauna su yi tunanin wane daftari ya kamata a fito da shi da in an sa shi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya zai kawo mana ci gaba. Yanzu ɗauki noma, me yasa ba za mu ce muna son a samu wata sidira a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya da za ta ce jihohin da Allah ya musu ƙasar noma akwai wani kaso da za a ba su, ma'ana budget support da za a sa? A to can ba ana ba su kaso 13 ba? Na menene kaso 13? Kawai saboda kana da mai a cikin ƙasar ka su ji daɗi. To mu ma kamata ya mu fito da ire-iren waɗannan tanade-tanaden. Kuma in ka kalla duk wannan kewayen da ake yi na gyaran kundin tsarin mulkin.
Mulkin Najeriya, ban ji wanda ya tada maganar wannan hukuma ta Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission ba. Ba wanda yake magana.
To, dakta, ba su kira ku ba ne?
Majalisun tarayya suke kato wani ba zai kira mu. Mu asuwa ko me ake cewa ne?
Kare da gudun layya.
Eh, ka gane, mu asuwa mun ji dai a ana yi, duk da na samu invitation, to amma taro ma irin wannan in ka je ta me kuke cewa malaman turawa zai recognize ɗinka a nan wajen, ka gane ko? Amma abin da muke faɗa, ya kamata yanzu a fito da wannan dokar da ita wacce hukuma ta yi na kuɗaɗen da za a ba 'yan majalisu, a ɗauko ta a yi mata gyara, tunda dai gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya za a fito da abubuwan da talaka zai ji sauƙi, dukiyar al'umma ta kewaya inda ya kamata. A wannan rabon arzikin ƙasar da ake yi akwai coge a cikinsa, kuma waɗanda ake taiwa abin, kaga dai abin da suke yi kullum raba ƙasa, kullum matsalar Kullum ɓata bututun mai na gwamnati, ƙona wannan cibiyoyin gwamnatin tarayya da makamantan shi.
Kuma su ake wa gata.
Yasa ne mamakin duk da dai matakin da fadar shugaban ƙasa ɗauka daidai ne na cin kashin da su kamfanin Twitter suka yi, domin abin da shugaban ƙasa ce cewa ya zai musu magana da yaran da za su gane. To wannan me a ciki? Zan maka magana da yaran da za, kamar malami ne fa a cikin aji, yaro na ta surutu, kai zan maka magana da yaran da za a gane, zan zane ka ko zan sa ka tsallen kwaɗo ko me kama da haka, ka gane ko?
Ko zan gaya wa iyayenka?
Saboda haka idan ka kalla abubuwa ne, gyaran kundin tsarin mulki abu ne da zai kawo ci gaba. Dama shi ai kundin tsarin mulkin dan adam ne yi shi, ba perfection, ba wani tabbacin duk abin da aka yi daidai wa daida ne. Kundin tsarin mulkin ya tsufa, akwai abubuwa da dama ta subarisa, akwai lacunas a ciki, akwai abubuwan da ya creating din vacuum a cikinsa. Ya kamata a kalle su, a yi nazarin su, a ga ta ina ne ya kamata a gyara domin ƙasa ta ci gaba. Wannan shine.
To Allah kyauta, bara zo ga barista. Kundin tsarin mulkin ƙasar nan ana ta cewa a gyara, a gyara. Me matsalarsa ne?
To, matsalolin ba za su yi rugu ba. Da farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Ka san shi kundin tsarin mulkin Najeriya a wani daftari ne da ita tattaro dokoki, wanda kuma a shari'ance a irin yadda ake tafiya a demokaradiyya, duk wata doka da ta ci karo da wannan kundin tsarin mulkin Najeriya to zai bige ta, shi kuma ya ci gaba da tsayawa akan kafarsa. To kasancewar cewa shine doka mafi ƙarfi a tsarin tafiyar da gwamnati a Najeriya, to duk abin da yake ciki zaka ga zai zama tarnaki sai in zo an zo an yi gyara a kansa. To idan ka kalli matsalolin yanzu, wannan gyaran da ake cewa za a yi, ka fuskanta ko, shine gyara kashi na biyar kenan. A baya an yi masu kwaskwari masu huɗu, wanda a irin kwaskwarimar da aka yi na baya akwai section 81 subsection 3, wanda yanzu a kan kadamin wannan rigima ake. Ka san yanzu akwai rigima da ake da ma'aikatan kotuna, ka fuskanta ko, da gwamnonin jihohin Najeriya akan control ɗin kuɗi. Abinda Eh, akan sarrafa kuɗi.
Sarrafa kuɗi.
Shi abinda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, duk wani kuɗi da yake haƙƙin ɓangaren kotu ne, to in an tashi sai a miƙa shi National Judicial Council, ma'ana hukumar da take ladabtar da alƙalai, ka fuskanta, sai a miƙa wannan kuɗin domin su kuma su rabawa kowace kotu, a bawa shugaban wannan kotun. To kaga su wannan National Judicial Council, tsarkinsu ba za ka haɗa shi da na 'yan siyasa ba. Ba yadda za a yi ka ba su amanar dukiyar wani.
Su wayannan aiki suke, wayancan kuma zuwa suke su tafi.
Su ce sun ci. Ka fuskanta ko, kundin tsarin mulkin Najeriya bai taba cewa a bada amanar kuɗin mutanen kotu ga gwamnoni ba. To amma kasancewar
Wai yanzu gwamnoni ne suke karɓa?
Wato kasancewar lokacin da muke mulkin soja kafin dawo demokuraɗiyya, duk kuɗi in ya to daga sama ta hannun gwamnoni yake towa sai a raba. To da kundin tsarin mulki ya zo a section 81 sub 3, sai ya ce kowanne a bawa shugaban wannan kotun ta hannun hukumar ladabtar da alkalai, amma sai ake kuskure ake bawa gwamnoni. To a shekara ta 2018 an yi kwaskwarima na kundin tsarin mulki, an cire cewa dole dai wannan abin ko ta a dinga bata haƙƙinta, majalisa ma a bata haƙƙinta. Da majalisa, constitution ɗin Najeriya bai ce komai a kai ba, amma har yau, har gobe, har jibi, ba wani gwamna da ikon flying ike girmama wannan tsarin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya abin nan. To Ga wani sa'in abubuwan in gwamnoni suka ci tarnaki, ka fuskanta ko, kowane irin gyara aka yi suka ga amfaninsa ba tabbata zai yi.
A wannan gabar dokta ya faɗi wata magana, ya ce a nan Kano a batun gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa ɗin akwai dokar ba ƙananan hukumomi 'yanci. Dokta ya ce suna da 'yanci, akwai dokar. Me yasa kuma ake taɓa cewa abu dokar a bada 'yancin, bayan dokta ma ya ce akwai dokar?
To wato su gwamnoni, maganar Allah, a Najeriya suna daga cikin manyan matsalar demokaradiyya, wanda kuma in ba gyara zama suka yi ba, to demokaradiyya ba za ta tafi inda za a yi wa al'umma aiki, talaka mori gyaran da za a yi mata ba. Ni a ra'ayina babban gyara da za ka yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya shine ka gyara section 308, section 308.
Shi section ɗin me ce?
Shine section ɗin da ike da alaka da immunity.
To, bayar da kariya ga gwamna.
Kariya ga gwamna, mataimakin gwamna, shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa. In dai ba za a cire wannan ba, to wallahi ba za a samu adalci a Najeriya ba. Amma in ya zamanto an cire wannan, da gwamna da talaka da kowa in yayi ba daidai ba, 'yan sanda ko jami'an tsaro za su kamo su shaƙo shi su gurfanar da shi a gaban shari'a. In ba haka aka yi ba, Najeriya ba za ta tafi daidai inda ake abin nan ba, tunda zaka ga da yawa su ne aka fi samun cewa da mutum ya gama gwamnati kuma zai ga EFCC tana jiran sa a ƙofar gida, wanda kuma da yawa zaka ga an ɗaure su sakamakon almundahana da dukiyar al'umma. To ni a fahimta ta, gyaran da zaka yi amfanar da al'umma kenan. Sannan kuma in addition ta abin da dakta ya faɗa akan ɓangaren masa'uliyar local government, kaga ita local government to suna daga cikin gwamnatoci da tafi kusa da talaka. Ka fuskanta ko? Ita ce gwamnati wanda talaka wani sa'in ba shi da shamaki da kansilansa, ba shi da shamaki da local government chairman. Amma ha kawai ba gaira ba dalili, babu wani halacci na shari'a, gwamnoni gaba ɗaya a Najeriya sun bi sun shaƙe local government. A ce wai gwamna sai dai idin ga sanwa su ciyamomin local government albashi. Ka fuskanta ko? To wannan tsarin shi ma ba zai gyaru ba in dai ba amending din constitution aka yi ba, aka sa clause din cewa yanzu shirya zaɓe, maimakon a ce gwamnoni su za su ɗauki masa'uliyar shirya zaɓe na ƙananan hukumomi, a bawa INEC dama ta ci gaba da shirya zaɓe.
na ƙananan hukumomi, Kuma zaɓe ta ƙasa.
Amma in ba haka ba, zaka ga gwamna shi kaɗai ike kiɗansa irawansa, shi zai kawo mutanen da ike so. Kuma abin da suke makarin magana 'yan siyasa shine ai kazarsu idan ta zo sai ta kyankyashe kwaikwaye iya adadin local government ɗin jihar sa. Ka fuskanta ko? Wanda kaga INEC zaka ga akwai sanity, akwai amana a yadda take gudanar da al'amura, tunda zaka ga INEC da yawa zaka ga gwamna mai ci ya faɗi zaɓe, wanda a Najeriya abin alfahari ne a ce ba ma gwamna ba, shugaban ƙasa mai ci ya faɗi a zaɓe, ya ɗau mulki ya bayar.
Da ake ganin illarsa a ce mai ci an yi inconclusive, ai wani abu ne a demokaradiyya.
Wani abu
Duk da dai inconclusive wani abu ne da a jihohin da aka yi su da dama, Sakkwato, Kano da wannan interpretation ne na lauyoyi su za su faɗa. Amma ko inconclusive in aka yi shi, ka gane, inconclusive Yawa, duk da abu ne da zai sosa wani rai, amma inconclusive kansa in aka yi wa gwamnati mai ci, to yana nuna ƙwarin demokaradiyya ne.
Shi ma wani saƙo ne.
Wannan
Haka ne, an yi demokaradiyya.
To saboda haka kaga sai an tirsasa. Sannan kuma abu na biyu ko kuma na uku, wato magana kake na gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya, kamar inda na gaya ma, an gyara section 81 sub 3 na yadda za a raban arzikin ƙasa tsakanin majalisa, tsakanin ɓangaren shari'a, amma har yau ba wani gwamna a Najeriya da izo ike biyayya ga wannan gyaran da aka yi. To saboda haka wannan kamar wani taken lamba ne cewa duk wani gyara da za a yi, in bai musu daidai ba, to ba za su biya a gare shi ba. In baka manta ba, a shekara da ta wuce, shugaban ƙasa da iga cewa rashin tsarin da ake tafiya ba daidai ba ne a Najeriya, ya kamata a yi wani abu da zai sa a tursasa cewa kuɗin nan da ike towa a dinga ba ɓangaren shari'a kuɗinsa, ɓangaren majalisa, sai yi wani abu da ake ce masa executive order. A ƙarƙashin order 10 na wannan executive order, sai aka ba wa accountant general, ma'ana babban akawu na federal government, cewa duk sa'ilin da aka ba wata jiha kuɗi, Ta riƙe kuɗin ɓangaren shari'a, ta riƙe kuɗin majalisa, Bata ba su ba.
Ba su ba.
To su ɗauke kuɗin su mika shi ga aljihun da idace.
Shekarar ba da ta wuce aka wannan.
A shekarar da ta wuce.
To daga nan akawunta ya cire kuɗin jihohin da ba su ba da kuɗin ba.
Gwamnonin Najeriya su 36 sai suka haɗu suka kai shugaban ƙasa ƙara.
Gurin wa?
Gurin Supreme Court. To ni ƙalubale na a nan, ka fuskanta ko, wannan haƙoƙin ma'aikatan shari'a ake zalunta, kuma Supreme Court ita kaɗai ce take da hurumi da za ta tantance ƙara tsakanin gwamnati tarayya da gwamnatin state, ko kuma tsakanin state by state. To kaga a nan ne kaɗai Supreme Court take da original jurisdiction, ma'ana hurumin da zaka je ka kai ƙara take, kamar inda yanzu talaka zai iya zuwa shari'a court ko magistrate court ko high court ije i shigar da ƙara a mataki na farko. To wannan ne kaɗai inda Supreme Court take da hurumi a mataki na farko. Ka fuskanta ko? To ai kamata yi shekara ɗaya da shigar da ƙarar nan, kamata yi a ce by now ita kotun ƙara kololi ta Najeriya ta yi hukunci.
Zuwa yanzu. Har yanzu ba a yi hukunci ba.
Ba amma ma saurari shari'a ba.
To shi tunda akawunta janar, tunda ba a yi hukuncin ba, ai ya kamata ya cire kuɗaɗen daga aljihun gwamnoni.
Wanda idan To, In magana ai in magana ai in magana a in magana tana gaban kotu, ai komai tsayawa za ka yi. To wannan hukuncin na Supreme Court, ka fuskanta ko, ba za ka yi preempting din mai kotu za ka ta ce ba, amma ni a fahimta Amma a fahimtar kowane ɗan Najeriya, ga abin da yake zahiri a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, an yi gyaran fuska ma, an accommodating din cewa duk kuɗin judiciary a bata, duk kuɗin majalisa a bata.
Ba za ka yi mata riga malam masallaci.
Ka fuskanta ko?
Amma ba a bayarwa.
Amma ba a bayarwa. To na tabbata ita Supreme Court ba za ta ƙetare abin da tanadin da kundin tsarin mulkin Najeriya yi ba.
Sai da ake
Amma ba za a yi ba za a yi ta yaran su barista ba, sun ce justice delay ko is a justice denied.
Sannan
Denied.
Shi ma ba zai zama
Rashin yi maka hukunci, rashin, bari an fassara masu sauraro su sani, wai rashin yin Hukunci kamar rashin adalci ne.
Jinkirin yin hukunci.
To wani sa'in adalcin da za ka yi musu, duk wata shari'a da take Najeriya kaf, Najeriya kaf da kake gani, nan ne ƙarshe inda ake kai appeal.
Tana hannunsu.
Saboda haka akwai cases ɗin ma da yanzu idan ka je, watakila date da za a baka ikan shekara 4.
Shekara 4.
Shekara 4, saboda abin yi musu yawa. To kaga ni To ni abin da nake kira a ita kotu ta yi ƙoƙari a kawo ƙarshen wannan abin, saboda already an riga an amended din constitution din.
Amma adalci kuma fa na abu.
Sannan akwai abu na biyu da nake son shi ma a yi amending ɗinsa a kundin tsarin mulkin Najeriya. Ka san shi wannan 1999 constitution an yi shi ne kusan kwaikwayo Kafa da kafa da constitution din 1979 wanda gwamnatin Obasanjo ce ta yi a wancan yana soja, wannan kuma Abdulsalam Abubakar ne yi.
Na soji.
To a lokacin, tun lokacin Obasanjo na soja, sai suka yi cushe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Akwai wata doka, Land Use Act. Ita dokan nan ita ce ta abin da ya shafi harkar filaye, ka fuskanta, da NYSC ba sa cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, amma da aka gama sai aka ɗebo aka cusa su a ciki. To wannan Land Use Act din ita kanta tana da matsaloli, da kuma ita ma an sa ta wani part, wani ɓangare ne na cikin constitution.
To wai barista, ba sa neman ku ne masana shari'a a duba, a zauna, a tsatsibe da ka ake zuwa a yi wannan tsare-tsaren?
Kala kala kuma masana shari'a. Ka san wani sa'in abu ne duk da tunda ba na Allah bane, in zaka gyara shi so dubu sai ka samo kuskure.
To ina ake samun Allah ya kyauta.
To shi yanzu wannan gyaran da nake cewa a yi wa Land Use Act shine, kaga yanzu fili gaba ɗaya yana hannun gwamnoni.
Gwamnoni.
Ka fuskanta ko? Yanzu Shugaban ƙasa ya zo da program cewa maimakon a ƙyale Fulani suna ragaita a kan tituna da dajijjika, kowace jiha ta yi cattle ranch inda za a dinga tara dabbobi, a yi musu dam, a yi musu wajen cin abinci Da gidajensu.
Duk wani fili gwamna yana da hurumi. Da gidajensu.
Saboda haka duk wanda aka gani a gefen hanya ko a daji, to sai a sa masa sunan ba mai gaskiya bane shi.
Kama shi.
Amma jihohin Najeriya, musamman na kudu, gaba ɗaya suka ce ba za su yi ba.
Kuma aka ƙyale su.
Saboda gwamnoni ne suke da control ɗin filaye. To saboda haka ya kamata a irin wannan meaningful project a ce shugaban ƙasa shine mai cikakken iko, yana da haƙƙi da zai iya tasarrafi ga abin da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar al'umma.
Barista, Idan gwamnonin kudu sun ki, me yasa na arewan ba za su yi ba, tunda a nan matsalar take?
A nan Kadimul Islam ya yi.
A ina aka yi?
To an ce an yi a Yawa.
Barisa, an ce fa kace.
Eh, kuma an ce an yi a Tudun Wada, amma kuma kwanan nan naji shi da kansa yana neman taimakon cewa a rundunar sojojin Najeriya ta kawo ɗauki akan kuma Fulanin suna zuwa suna tarewa a ana tsoron kada a
A wannan gaba ma A wannan gaba kafin koma ga barista, a shekaran jiya mun je makabarta ta nan Sagagi. A gabana gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo gurin. A gabana mai haka kabar ya ce da mai girma gwamna, dan Allah a taimaka mana, makabarta nan cike take da shara, a zo a taimaka a kwashe sharan nan a waje da ƙasa. Gwamna ya gyaɗa kai, ma'ana za a yi. To mai girma gwamna, tuna maka muke, tunda an ce za a yi, da Allah a daure a yi.
Kuma ma Kaɗan ai.
Allah ya saka da alkhairi. Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Dokta, baran dawo gare ka.
Na'am.
Mu dawo ɗaya batun, tunda batun kundin tsarin mulki ƙasa ba karewa zai ba.
Zai ƙare ba.
Cikin satin nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takanas ta Legas. Ba zan ce ta Kano ba, domin Legas ya je.
Lagos ya je.
Aikin layin dogon nan da aka yi tasharsa a Legas, aka ce a faro daga Kano ya taho ya wuce har ina da ya zaga ya je har Legas. Wanda a lokacin an taɓa ɓatu cewa me yasa ba za a faro daga Kano can ma a faro a haɗa tsakiya ba.
Gaskiya.
Yanzu dai an gama musu aikin. Shugaban ƙasa ya ƙaddamar, an ce aikin ma kusan a Afirka ma kan ka samu kamar sa zaka tona. Ya ƙaddamar da aikin. Tambayar da muka shine, gama wannan aikin, ina ayyukan arewa suka kwana? Shine tambayar.
To wai ni barista tambaya zan yi, shi layin dogo shine hanyar jirgin ƙasa ko?
Eh.
To so kaga anan ina ganin, Malam Muzammil, mu fara kallon a gurguje mahimmanci na layin dogo a harka a mahangar tattalin arziki. Abu ne da in ka yi shi kamar ƙasashe irin su India, irin su China, zaka ga ya sama wa ɗibban mutane ayyukan yi. Abu ne da yake taimakawa gwamnati ta samu ƙaruwar kuɗaɗen shiga na cikin gida. Abu ne da yake bunƙasa abin da ya shafi tourism da ake faɗa, zirga Yawon buɗe idanu.
Yawon buɗe ido.
Abu ne da yake janyo masu zuba hannun jari su shigo cikin ƙasarka. Abu ne da yake inganta, yana promoting in trade da commerce.
Yana bunƙasa kasuwanci.
Kasuwanci, siye da siyarwa da abubuwa masu kama da haka. Yana abin da ake cewa ease of doing business, yana sauƙaƙawa wajen yin wannan.
harkokin kasuwanci.
Kaga kenan in ka kalla mahimmancinsa a mahanga ta tattalin arziki, abu ne da ba zai lissafu ba. To amma a gurguje, idan muka yi waiwaye akan ita wannan mas'ala ta layin dogo da aka ce za a ɗauko shi daga Lagos zuwa Kano, ka san asalan daga Lagos zuwa Kano kilomita 1,124. Asalan aikin akan a dala biliyan 8 za a yi shi, har da miliyan 300. Shine daga Lagos zuwa Ibadan, wanda in ka ɗauko aikin za ga akwai Lagos zuwa Ibadan, zai taho daga Ibadan Osogbo zai zo Ilori, kilomita 200, zai taho daga Ilori zai zo Mina, kilomita 270, zai taho daga Mina zuwa Abuja, Abuja Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano shine zai baka kilomita 305. Shi kuma wancan Lagos zuwa Ibadan za ga gabaki ɗayansa kilomita 100 ne da 57. Kaga kenan za mu iya cewa shi wannan na Kano ko Kaduna zuwa Kano shi ya fi tsayi. Daga Lagos zuwa Ibadan kilomita 100 ne da 57, a wata ruwayar da 56, amma Kaduna zuwa Kano kilomita 300 ne har da biyar. Kaga sai ka ce na Kano a ya fi yawa. Sannan in ka koma dai a gurguje, za ga asalan gwamnatin da ta gabata ita ce ta fara da ko aikin, hatta Abuja zuwa Kaduna a shekara ta 2011 ne ita gwamnatin da ta gabata ta ba da aikin. Wancan fa maganar Lagos Kano, Malam Muzammil, tun shekara ta 2006. Lokacin wa yake mulki kenan, barista? Shekara ta 2006 lokacin waye?
Obasanjo ne.
To tun shekara ta 2006 aka kaddara ake son a zo a yi wannan aikin, amma fara shi ko ba da aikin a shekara ta 2011 gwamnatin da ta gabata ta ba da aikin, amma ba a kwamishinin din Abuja Kaduna ba shi sai a shekara ta 2016. Kaga lokacin mai girma Muhammadu Buhari. Kaga zaka ce gwamnatin da ta gabata ce ta soma shi, wadda ta zo yanzu ta zo ta karasa shi. Ma in ka ɗauki wannan abin da ya shafi Lagos Ibadan zuwa Kano, asalin ɗinsa tun a shekara ta 2012 gwamnatin da ta gabata ta ba da aikin, amma a nan wajen sai mu adalci guda ɗaya, an ba da aikin amma babu wani abu da aka yi a wannan lokacin, sai da wannan gwamnatin Ta zo ta yi taking over ɗin aikin. A shekara ta 2017 gwamnatin Buhari ta ba da aikin. Aka yi abin da ake cewa test running, kamar gwaje-gwaje da abubuwa mai kama da haka, shine aka yi a watan Disamba. Sannan an kammala aikin a kwana-kwanan nan, ga shugaban ƙasa ya je ya buɗe shi. Na dai faɗa kilomita 157. Sannan in ka ɗauki kuɗin da aka kashe wajen yin wannan aikin, za ga ya baka dala biliyan 1 ne har da miliyan 500 da wajen 30, kuɗin da aka kashe kenan. Sannan ka ɗauki shi a wannan aikin, kamar yadda ka soma faɗa, bincike ya tabbatar da cewa a gabaki ɗaya West Africa shi kaɗai ne aikin jirgin ƙasa da zaka ce yake da lane guda biyu, ma'ana jirgi ɗaya ya taho ta nan, wani ya taho ta nan. Bincike ya tabbatar da cewa shi wannan shine largest railway station da aka yi a West Africa baki ɗaya, domin yana zai riƙa ɗiban mutane 6,000 a lokaci ɗaya, 6,000 zai ɗiba a lokaci ɗaya. Sannan yana da kyau mu gane cewa tun daga 1960, sanda aka sami yancin kai ko, tun daga wannan lokacin ba a taɓa samun wani aiki da gwamnati mai ci ta fara shi ta kammala shi ba sai wannan aikin. Mi wa gwamnati adalci a nan wajen. A bincike ya tabbatar tun 1960 ba a taɓa samun aiki mai cin kuɗi irin wannan, mai girma irin wannan ba, na jirgin ƙasa ko a mai kama da haka, tun sanda tura mulkin mallaka suka ba mu yancin kai. Bincike ya tabbatar wannan aikin gwamnatin mai girma Muhammad Buhari ce. Fara aikin shekara ta 2017, gwaji shekara Disamba shekara ta 2020, yanzu kuma aka kaddamar da shi. Saboda haka bincike ya tabbatar shine largest railway station Afirka baki ɗaya, shine aiki da aka yi shi mai lane guda guda biyu. Ba a taba aikin jirgin ƙasa wanda yake da girman ɗaukan fasinjoji irin wannan ba. So kaga idan ka kalla a nan wajen, Malam Muzammil, ka kamanta a can baya na faɗa maka za a ɗauko Lagos Ibadan, Ibadan Osogbo, a taho Ilorin, Ilorin a taho Minna. To shi ministan transportation ko zirga-zirga Rotimi Amaechi ko, to sanda shi ka lura Lagos Ibadan a shekara ta 2017 aka ba da aikin. To a shekara ta 2018 a watan Mai sai minista ya zo ya tara 'yan jarida ya faɗa musu cewa to yanzu fa daga Ibadan, Osogbo, Ilorin, Minna har a zo Kano ga aikin mun ba da shi. Shekara ta 2018 an ba da aikin ƙarasawa daga Lagos a zo Kano akan kuɗi dala biliyan 6 da miliyan 630. Ya ba da aikin, ya faɗa wa 'yan jarida cewa wannan aikin za a kammala shi a cikin shekara 2 ko shekara 3. To sai ka lissafa shekara ta 2018 da 19 ɗaya da 20 biyu, yanzu wace muke ciki?
21.
Da kaga muna sa rai zuwa ƙarshen wannan shekarar mu ga an zo an yi kwamishinin Ibadan, Osogbo, a zo Ilorin, maybe Ilorin a zo Minna, Minna a ƙaraso a zo Abuja, Abuja Kaduna an kammala shi. Kaduna zuwa Kano shine aikin da ya fi kowanne yawa, domin daga Lagos Ibadan kilomita 157, daga Kaduna zuwa Kano kilomita 300 da ɗoriya. So kaga idan ka kalla, Malam Muzammil, in kai ta Bahaushe sai ka ce su ko yanzu kasuwa ta tashi, dan koli ya ci riba. Kuma wani abu da ya ban sha'awa, sai na ga da waɗanda suke zafin adawa da gwamnatin su Profesa Wole Soyinka duk gaba ɗayansu sun zo da su aka yi kwamishinin abin ai.
a can kudu, Tunda sun samu.
Eh, ka gane ai, nasu ya samu, su ko yanzu kasuwa tashi dan koli ya ci riba. Kuma idan ka kalla, Malam Muzammil, an ce Lagos Kano, me ya kamata a yi? A taho daga Lagos, a taho daga Kano, sai a da tsakiya.
A haɗa
In ma ba a kammala ba, kowa ya je ya ji da abin da yake wannan nasu.
kowa ya
Kuma in ka kalla Kaduna zuwa Kano ko Kano a taho ya fi tsayi kilomita 300 da wani abu, amma daga can zuwa Ibadan kuma kafa ka manta fa jihar Lagos an yi ko ana dab da kammala, suna da tsari na light rail wanda ya fi wannan na zamani da ake yi ɗin nan, wanda ana Mai amfani da wutar lantarki, shi ma dala biliyan 1 har da miliyan 200.
Mai amfani da wutar lantarki. Su za su yi ko gwamnatin tarayya
Duk da cewa ita gwamnatin tarayya ce ta tsaya musu, ta musu garanto din abu, ka gane ai ko, duk da gwamnatin Lagos ce da shi wannan Nexim ko Exim Bank na China din, su kuma wannan a China Civil Engineering
A nan ba na ji gwamnan Kano zai ba, ya aka ba tsaya masa ba shi?
To a'a, shi ma an tsaya mai mana ai, ba wani gwamna ko babu wata jiha Da ta isa ta ciwo bashi irin wannan ko aiki irin wannan ba tare da gwamnatin tarayya ta tsaya ma da ba. Kuma in baka manta ba, dama ko sanda aka tada maganar na Kano, mu mun faɗa a mahanga ta tattalin arziki, shi cin bashi bashi da illa, amma kai biyayya ga ka'idojin, ka tabbatar da cewa bashin da ka ci bai gota abin basussukan da suke kan gaba, kuma ka zauna kai cost benefit analysis.
Zai biya kansa.
Shin ka tabbata layin dogo kake buƙata? Ka tabbata ba ilimi da lafiya da noma ya kamata ka zuba kuɗin ba? Duk in mutum ya waɗannan abubuwan, ba wani abu ko da adawar siyasa ta shigo ciki, ya halatta aje a ci wannan bashin. So ga in ka kalla, Malam Muzammil, mun faɗa alfanun nasa, kuma su ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba. Kaga yanzu sai ka ce ƙalubale ne ga shugabanni, ga gwamnonin arewa, ga 'yan majalisunmu. Har yanzu ban taba jin sanda wani ɗan majalisa, wala Allah zai iya an faɗa mu ba mu ji ba, sanda aka tada wannan maganar ta cewa yanzu shi Amaechi ɗin ya kamata majalisa ta gayyato shi, tunda a watan Mai shekara ta 2018 ka tara 'yan jarida ka ce gashi dala biliyan 6 da miliyan 630, ka ce ƙarashen Ibadan zuwa Kano, kuma ka lissafa cewa a taho Ibadan, Osogbo, a zo Ilori, Ilori Mina, Mina a taho Abuja, har Kaduna, Kano a ƙarasa. To yanzu shekara 2 ka ce ko 3, yanzu mun shiga shekara ta uku, ina aikin ya kwana?
Shekarar ƙarshe, sauran 'yan watanni.
Shekara ƙarshe aka shiga.
Bai fi sauran wata 6 ba.
Kaga akwai buƙatar majalisa ta gayyato shin wannan kuɗin dama dai ka san fiye da kaso 70 ko 80 na kuɗin bashi ne. Ita ƙasar China ko wannan Nexim ko Exim Bank na China shi zai bada rancen kuɗin. Na san tenuwa ɗin shekara 20 ne biyan kuɗin, amma kuɗin ruwan ai yayi sauƙi, kaso 2 ne da ɗigo 5. Amma mu a Najeriya muna caza kaso 26, 27. Europe gabaki ɗaya suna cazar Kaso 2, 3, bai kai single digit dai abin da suke caza.
Kaso 2.
So Malam Muzammil, muna fata su dai Allah ya sanya alkhairi.
Su Lagos.
A ci daɗi lafiya za mu A ci daɗi lafiya za mu ce musu.
Su Lagos.
Mu kuma mutanenmu na arewa, shugabannin siyasa, da Allah mu riƙa fifita bukatun al'umma akan bukatun da wani abu da za a tuna da mu.
Amma dokta, Ka ce Rotimi Amaechi ya ce a cikin shekarar nan ya kamata a kammala. Shi fa Rotimi Amaechi shi ya ce titin Kano zuwa Kaduna babu kuɗin da za a kammala.
Eh to, amma kuma ai gashi kuma na faɗa maka a shekara ta 2018 a jiha ɗauko jaridar a watan Mai ya tara 'yan jarida ya ce gashi dala biliyan 6 da miliyan 630 mun ware wannan kuɗin za a yi amfani da shi a ƙaraso Ibadan zuwa jihar Kano.
Da bakinsa.
Kaga yanzu magana ce ita majalisa, kuma bai shi ma Allah ya sa kada ya je ya fentin a cikin majalisa din, tunda ka san wannan drama Eh, sai mutum ya je yanzu ya ga abubuwan da suka faru.
Su ma ake yi.
So fatan da muke yi, shugabanni su bincika, ba mu da inda ya fi arewacin Najeriya ta mutanen Isra'ila, ita ce Jerusalem ɗinmu. Ba mu da inda ya wuce arewacin Najeriya. Duk wannan babatin da ake fatan mu arewa ta numfasa, duk da yanzu kaga ai ta bakin kakakin a me ake cane na arewacin Najeriya, shi Hakim Baba Ahmad, babu wani abu idan wannan abubuwan da Ibo suke ta yi, wanda shugabannin su wasu daga ciki sun nuna goyon baya, in ta tabbata cewa so suke yi sai an ba su ƙasa, to ba sai an zubar da jini ba, a ba su.
Allah ya kyauta. Dr.
Shi yasa muke ta wannan babatin. In aka yi Kano yanzu, shugaban ƙasa ne ya kamata ya yi, an ɗauko Lagos zuwa Ibadan, inda ni ne shi sai in fara River Niger na fara yashe shi. In sun koka ake muku Lagos Ibadan saboda muna yashe River A wai misali A ai za su iya korafin cewa me yasa ake wannan aikin.
Au, sai sun koka ma? Ha, a saurare su?
To muna yashe River Niger domin yadda jirgin ruwa ke zuwa Lagos ya riƙa zuwa arewacin Najeriya, ku kuma ga aikin Lagos Ibadan mun ɗauko. Kaga in an koka sai mu ce mun yi balance.
Allah ya sa Allah ya sa
Ana ta wancan, ana ta wancan, ana ta wancan. Ka gane ko? Su abubuwa ne da ya kamata a wannan ɗinsu. Ita kuma gwamnatin tarayya, kamar yadda na faɗa, shine aiki tun 1960 da gwamnati mai ci, aiki mai girma irin wannan aka fara shi aka kammala shi.
Allah ya kyauta.
Kuma Allah ya saka musu da
Dokta, kafin ka sha ruwa, bara mu koma ga barista. Ka ji bayanan da dokta ya kwaso batun kammala wannan aikin da wasu abubuwa da yake banta da su. To amma dai kukan da ake arewa arewa, Lagos Ibadan sun tsira. An musu aikin da babu kamar sa a yammacin Afirka. Sun tsira, zai ɗauki mutum 6,000 mai layi biyu. Ga in ce dai falolon da shi wannan aiki yake da shi. Arewa kuma ina aka kwana ne, barista? Me zaka ci?
To ni abin da zan fara cewa, akwai aya Alkur'ani da Allah maɗaukakin sarki yake cewa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. In za ku yi jagoranci ko ku yi mulki a tsakanin mutane, to ku yi mulki na adalci. Ka ɗora kowane ɓangare na Najeriya, in kai shugaban ƙasa ne, a sikeli na adalci, wanda kuma da hankali da adalci abin da ya ɗauka.
Shine kuma haka koyarwar manzon Allah ta ce, wa bada bi man ta'ulu, duk abin da zaka fara ka fara da makusancinka. Saboda haka a wannan aiki, aiki ne da zai kawo ci gaba, zai kawo daɗa yaɗuwar arziki, kamar inda shi gwamnan Legas yake faɗa a lokacin da ake bikin gabatar da wannan aikin. Ka fuskanta ko, cewa i shugaban ƙasa ya yi investing a Lagos. Kalmar da i magana ba cewa i yayi a Najeriya ba, a'a, ya zuba hannun jari na arziki a Lagos, wanda kuma wannan abin zai kawo ci gaban samun daɗa bunƙasar arziki da tattalin arziki, musamman a can ɓangarorin nasu. To idan ka dawo mu nan arewacin Najeriya, ba inda muka fi ko ina buƙatar wannan aikin kamar mu nan arewacin Najeriya.
Amma ana ganin ma ko titi ma ba a gama ba.
Musamman nan Kano, ka fuskanta, a haɗe mu daga Kaduna, daga nan kaga mun samu hanya direct zuwa Abuja ba da daɗewa ba, sati 2 ba a yi ba Allah ya karɓi ran 'yan jihar Kano su ɗaiɗaiɗai 17 saboda rashin kyan hanya.
Inna lillahi.
Kuma tafiyar ba ta tafiya ba ce daga nan ne zuwa Zaria. Yau da Allah ya sa tunda mai girma shugaban ƙasa ya ji shawara tunda aka fara wannan aikin cewa a fara wani ɓangaren daga arewa, daga Kano ya haɗe da na Kaduna, da tuni wannan banda dai ajali sai ka ce da tuni waɗannan yaran da jirgin suka hau Suna rayu.
Tunda akwai sila.
Ka fuskanta ko? To abubuwa ne kamar inda na gaya ma, har sai an sanya komai a ma'aunin adalci. Idan ka tsaya ka kalli tarihi, ba al'ummar da suka yi wa mai girma shugaban ƙasa halarci a siyasance kamar mutanen arewacin Najeriya, arewacin Najeriya ma kamar mutanen Kano. Zaka ga successively
Cikin nasara.
A'a, karo bayan karo, Daga wannan sai wannan.
Daga wannan sai wannan.
Shugaban ƙasa bai taɓa samun ƙasa da ƙuri'a miliyan 12 ba tun da ya fara takara daga arewacin Najeriya. Ai yawan ƙuri'u da yake samu daga arewacin Najeriya shi yasa har Yarabawa suka gan shi, suka yi sha'awarsa cewa in suka sa shi za a iya samun Suka zo suka ba shi ɗan mataimaki, aka samu wannan nasara wanda a lokacin Da ka janye ƙuri'a Kano ita kaɗai tak, ka fuskanta ko, wallahi nasarar da aka samu a 2015 ta shiga wani halin la hawla wala quwwata.
Suka ɗora nasu. Sun ɗora tasu ƙuri'ar sai ta aiki.
Ka fuskanta ko, ƙuri'ar da Kano ta bayar kusan kaɗan zaka ƙara akan ƙuri'o'in da ƙasashen Iyamurai kaf suka bayar. To amma da ni da kai da dukkan mai sauraro, idan aka ce kuma a zo a ɗora akan fefe, mu mutanen arewa me muka mora daga wannan mulkin? Ka gane ko, me aka gani a ƙasa? Yau zance ake yi, kwanaki nake karantawa a jarida, wallahi an fara test running ɗin tafiyar jirgin ruwa daga Fatakwal zuwa madatsar jirgin ruwa da aka yi a Onitsha.
Jirgin ruwan ya fara aiki.
Garin Iyamurai. Ka fuskanta ko, wanda zai kai jallin cewa ko da Kacana jirgin ruwa zai zo.
Kuma gwamnatin ce ta musu.
Shi yasa kullum muke a wannan gwamnatin ce ta yi. Shi yasa kullum muke yi wa Malam Umar Yar Aduwa addu'a, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa yana aljanna. Kaga ya zo da zuciya ɗaya da ƙoƙarin ya za a ya fitar da mu daga cikin wannan halin la haula wala quwwata da muke ciki. Wallahi kullum yan kudancin Najeriya abokanan zaman mu, gorin da suke yi wa yan arewa, mu ci ma zaune ne, ba ma contribution ɗin komai a arzikin ƙasa. Cewa a arewacin Najeriya babu rijiyar man fetur ko ɗaya, amma 'yan arewa ne MD ɗin NNPC. Babu a gaɓar teku ko guda ɗaya, amma 'yan arewa ne suke shugaban NPA, hukumar tashoshin jiragen ruwa. Kullum kiraye-kirayen da suke kenan. To saboda haka kaga ba abin da za ka yi wa ɗan arewacin Najeriya da za ka taimaka masa kamar ka masa hanya daga nan zuwa teku, wanda in ma ikirarin da suke ko kuma fatan da suke na Najeriya ta rabu, da zarar ka yi teku ta shigo, wannan tekun, ka gane ko, hanyar da ruwa ya shigo ya zamanto international waterway. Saboda haka ba wani local mutum da ya isa ya datse wannan hanyar. Kaga muna da hanya dodar ga duk duniya, ka fuskanta ko? Amma shugaban ƙasar nan namu, mu wanda yan arewa muka zaɓe shi, muka ba shi ƙuri'a, aka ma dinga ba da taimakon kuɗi, kuma fa shine tarihi ya nuna ya je da zumma za a gabatar da aikin cewa za a yi kwamishinin kamar inda aka je aka buɗe aiki na Lagos na jiragen Ƙasa yanzu wanda ma ake ganin shugaban ƙasa ya shiga ci jirgin ya kai shi wani waje, ka fuskanta, aka je aka yi commissioning ɗin ita Baro Port Wajen aikin tashar jirgin ruwa a Baro Port.
Buɗe.
Amma yanzu kuma yau da gobe ta nuna cewa wallahi tallahi ko kwale-kwale ba zai zo da.
Amma barista, a kalamanka na farko ka ce a yi adalci.
To ai
To sai nake ganin idan za ka yi musu adalcin, su ma sun gama can za su waiwayo nan za su fara. Wannan ba zai zama adalci a zuba musu ido a game za su yi ba?
A shekara 8 an yi shida. Kai yanzu akwai tabbas din za a iya gama ma daga Kano zuwa Kaduna a shekara 2? Yanzu fa wannan shekarar da kake gani ana gama tana kaiwa Disamba, maganar da za a dawo ta zaɓe ce.
Ba lokacin za a nemi buƙata ba, a yi muku aikin da gaggawa.
Misali, zancen ka zaɓi ɗan arewa, ina amfanin zaɓen ɗan arewa in kai ɗan arewa ba zai ma rana i taimaki al'umma, i fito da a ɗora shi da mu da ragowar ɓangarorin Najeriya a bisa sikeli na adalci ba? Ai dama abin da ake cewa naka sai naka shine dan nakan i zamanto zai iya kare muradinka, zai iya taimaka ma, zai iya hanawa kada a cutar da kai, ka fuskanta, kuma kada a cutar da wani, a ɗora komai akan sikeli na adalci, sikeli na gaskiya, ka fuskanta ko? Wallahi akwai abokina, ka fuskanta, a Rasha ije i karatun harkar medicine. Wallahi sai yake ce min har ya gama karatun likitanci, zama likita, wallahi bai taɓa ganin gawa ba. Kaga dai akwai ɓangarorin karatun da mutum ya tafi clinical, a asibiti ma ake karatu. Yace in akwai buƙatar za su yi tiyata, sai dai a yi robot ɗan mutum mutum a gina shi da organs da komai kamar Eh, da sassan jikin mutum da komai.
Da sassan jikin mutum. A aikin.
Shi za su zo su yi dissecting, su yanyanka, su yi abu.
Su ba su da gawa.
Sai na tambaye shi mai isa, sai ice min to ai abin da yake faruwa duk sababin mutuwar babu su. Ice Ice na farko dai malaria ce take kashe mutane a nan, to su ba sauro ballantana su kashe.
Ba haɗari.
Duk ruwan da zai fito ta famfo sai ya fi ta laboratory, ba yadda za a yi kasha typhoid. Ice titin su kuma kamar mudubi, kamar ka iya ganin fuskarka, ka fuskanta, kuma tafiye-tafiyen su mafi yawa a jirgin ƙasa ake. Shi yasa na gaya ma da an kyautata hanyoyin nan, da an kyautata waɗannan tituna na dogo, ka fuskanta ko, da a ce ya fara aiki, mu ma muna da wanda zai iya ɗaukan mutum 6,000 daga Kano ya kai su Kaduna, ya ɗauki 6,000 daga Kaduna ya kai su Abuja, ko daga Abuja ya ɗauko 6,000 ya kawo Kano, ka fuskanta ko? Waye zai bi wannan titin yana kana daji ƙirjinka yana dukan uku uku kan yake da nafa su zo, ka fuskanta ko? Fargabar cewa mota za ta tuntsura a hanya ya ƙare. Saboda haka abubuwa ne da mai girma shugaban ƙasa, inda Allah isa mu mutanen arewa har yau muke rungume da kai akan matsayin kai namu ne, kai ne jagoranmu, muke ma kuma kirarin mai gaskiya da amana. To dan Allah dan annabi, kafin wannan lokacin ya ƙare, wannan abin ya zamanto ƙalubale ga shugaban ƙasa cewa wannan aikin na tashar jiragen ruwa ya zamanto an gama shi. Kyakkyawan fatan da Malam Umar ya yi, ka cika ma burinsa, tunda Malam Umar ya ba da aiki an fara, mai girma Jonathan ya zo yana zuwa ya ɗebe kuɗin, ka fuskanta ko, da ka gina wannan ita port ɗin jiragen ruwa da wacce za ta kasance a Lakwaja, in mai aka mai da shi share da gwalan Niger Delta.
Yasa aka fasa?
Kaga abin da ya nuna, naka sai nakan da ake so, sai shi ya nuna mutanensa sun fi mu daraja. To saboda haka kaga mai girma shugaban ƙasa gaba ɗaya ba da bai murna ba lokacin da izo aikin tashar jirgin ruwa, ice zai shi ya ma fasa a Lakwajan da Malam Umar yayi, bari zai dawo da ita Niger, ya fi kusa kusa, ka fuskanta, da a can cikin arewar. To amma kuma gashi a ƙasa a zahiri ba a yi komai ba. To saboda haka ɗan ragowar lokacin da ya rage, mai girma shugaban ƙasa, muna mika kokon bara, muna ƙara ma addu'a, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya riko da hannunka, kuma Allah ya sa ka cika mana alƙawarka. Wallahi akwai lauyan da yake ofisin mu, sunan da aka sa masa shine za mu muku layin dogo.
Sunansa kenan?
Ai kamfen ɗin shugaban ƙasa kenan da Hausa. Ai kaga dai ba Iyamurai ko Yaraba yake gaya wa zamu yi wa kula dogo ba.
Haka kuke ce masa yanzu?
Wallahi haka ake ce masa.
To, ai
Saboda shugaban ƙasa yayi alƙawarin zai mana layin dogo. Yanzu diga da ni da kai da kowa duk waɗannan Amaechi yayi alƙawari na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, amma ba wanda iga kwangir guda ɗaya da sunan wannan aikin. Allah isa wannan alƙawarin ya cika.
Barista, Allah ya Allah ya kyauta. Dokta, da yake ba mu da lokaci, wai menene bukatun arewa ne a gurin Buhari nan da ake ta kuka? Mu ci gaba da gaya masa, mu roƙe shi ko Allah ya sa zai
A gurguje, sanda barista yake magana akan mahimmancin jihar Kano, sai na tuna kama a Amerika ne, duk sanda aka yi zaɓe sai aka fara kawo California. In baka ci California ba, To abu ne mawuyaci ka ci zaɓen America, domin a Electoral College suna da ƙuri'u akalla sun kai 55. To in ka dawo ka ce a gurguje menene bukatun Arewa, in ka ce mu faɗi guda ɗaya kacal da muke son a mana River Niger.
Shi wannan ruwan
Saboda wannan yunkurin na 'yan IPOB, wa'annan 'yan uwanmu mazauna Niger Delta, matukar ba a yi mana wannan abun ba, to sunan mu sorry ta Bature.
Da raba ƙasa. Tekun Niger.
A Yar'Adua, Allah ya ji kan rai, ya biya an fara yashe shi, aka yi watsi da abun. Yanzu kaga fa layin dogon nan fa Jonathan watsi ya musu da shi, amma mun zo mun karasa musu. Tun shekara ta 2011, tun shekara ta 2006 aka fara maganar Lagos Kano, suna su suka yi watsi da abin, gashi mun zo mun ƙara samun. Saboda haka buƙatar mu ta farko maganar River Niger, na biyu maganar Kaduna Kano, na uku Ilorin Mina Abuja, shi wannan layin dogon da ake, domin Amaechi ya ce a shekara ta 2018 Ame sun ba da aikin, ga kuɗin ya faɗa dala biliyan 6 da miliyan 630 ko da 80. Na uku ga maganar Mambila, ita na so a ce honorable yana nan, ka san ya fi mu gane dala da Mambila da Ajakuta.
Ya faɗi dalar da
Ga maganar Mambila, kaga dai Mambila ma ministan a ɗaya daga cikin gidajen rediyon nan da ya ce da ya je ko share wajen ba a yi ba, ko share wajen ba a yi ba. Ga maganar Ajakuta shi ma idan aka yi shi, ga maganar AKK Ajakuta Kaduna Kano.
Na gas.
Har yanzu dai maganar ni dai naga an faro na Ajakuta, Kaduna ma naga fayika. Ita ma wannan abu ne da in aka yi, tunda abin gasan zai wuce zai je Maroko ne, zai je har Maroko ne. Wannan tsarin da aka yi na Najeriya da Maroko, akwai maganar tsarin ba da iri na taki da waye da abubuwa masu kama da haka. Sannan daɗin daɗawa, ya kamata yanzu tunda magana Arewa muke, to gwamnati ta yi ƙoƙari wannan Bank of the North da lokacin Obasanjo aka yi mai ake cewa dukan mun kisan mun muke ko, to ya kamata a dawo da shi.
Bankin Arewa.
Sannan yanzu wani lokaci ya zo da muna dai ganin kowane yanki yadda suke haɗe kansu ake tafiya da murya ɗaya. Ya kamata yanzu magana na Northern Nigeria Development Commission, a samar da wannan commission ɗin. In ta kama duk watan duniya kowace jiha misali za ta bata kaso ɗaya na IGR ɗinta ko kaso ɗaya na alalitata na gwamnatin tarayya, a tara kuɗin mu fara tunanin ya za mu gina Arewa. Shi Bank of the North ɗin a ina za a samu mai kuɗin idan an tashi? Waɗannan abubuwan kaɗan da na lissafa, da a ce za a yi mana su, to Arewa za ta tsaya da ƙafarta, tattalin arzikinmu zai dawo, noma da aka san mu da shi, maganar da ake ta dalar gyaɗa da abubuwa masu kama da haka, za mu ɗago mi gogayya da yan uwanmu. Amma yanzu ka kalli duk waɗannan masu yunƙurin a raba Najeriya, a raba Najeriya, ai mu ce mana ake ci ma zaune, lazy mutane ne, ba ma komai, ba mu da mai, ba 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 ba. Su ana ba su 30% derivation, sun ce ma bai ishe su ba. Yanzu sun tada maganar, yanzu maganar offshore din da Supreme Court ta ruling, ita ma yanzu suna nan sun tada ita, ana tafasa bututu a Kaga fa Amnesty da aka yi musu, kaga magana amnesty, shi ma Yar'Adua dole ka yi mai addu'a ka ce Allah ya saka da Ai kafin zuwansa ai ba a iya haƙo man da ake haɗowa, barrel ɗin baya samuwa.
Mu ko babu da wata buƙata da muke kawo musu. Yafiya.
Zuwansa ne ya kira tsagirin Neja Delta. Kaga kuma shi da yake shugaba ne, sai ya ce ku ajiye makaman ku unconditionally, kada ku gindaya mu, shi ba sharaɗi.
Ba na so ku samu.
Ba sharaɗi. Daga baya yanzu kaga abin da ake warewa duk shekara a cikin kasafin kuɗi Neja Delta Development Commission, kuma ba a aikin, ba a aikin. Kaga kuɗaɗen da ake zuba musu, a kai su waje karatu, a yi musu kaza, a yi musu kaza, amma ba su da godiyar Allah.
Kuma a dakta, a wannan maganganun da kai ka kamar su yanzu wannan abin nan din, akwai wannan fixed amount na cewa duk abin da Najeriya ta samu a kuɗin mai, kafin a zo a raba arzikin ƙasar sai an fara ɗaukar 13% an ba a ɓangaren Niger Delta. To wani kuma abun mamaki, to kuma ta nan za ka yi ba wa gwamnoninmu, wala idan ka je jihohin nasu kuma ba su kai mu a wajen capital project ba.
Ayyuka. Manyan ayyuka.
Manyan ayyuka, ka gane ko, a kyan gari da makamancin haka, kuma sai ka rasa ina kuɗin yake tafiya.
Cinyewa suke yi, rabawa ake da shugabanni. Sannan Malam Muzammil, wani abu guda haɗewa, wala Allah ina jin sati mai zuwa zan zo maka da ƙididdiga ka ji hada-hada da ake ta kuɗaɗe bankuna, za ka ji cibiyoyinsu suna ina a Najeriya. Fiye da kaso 70 na basussukan da ake bayarwa a Najeriya da hada-hada kuɗaɗen da ake tana Lagos.
Mu arewa me muke yi? Ba mu da masana'antu, ba mu da kamfanoni, ba mu da attajirai, ba mu da su Alhaji Aliko Dangote, ba mu da su Shishibuwa da ire-iren su. Fiye da kaso 70 na hada-hadar kuɗaɗe da ake da waye da waye yana Lagos. Me yasa ba za mu gina arewa ba?
To Ai dakta, mu kuma wani ɓangaren akwai namu matsalar. Mu a nan arewa ne zaka ga mutum ya mallaki kamfani ya rufe shi. Su kuma kullum ƙoƙari suke su haɓaka su gina. Saboda haka Saboda haka Saboda haka kuma kaga ko menene ake producing ɗinsa, duk production ɗin da ake yi, zaka ga kuma kasuwarsa tana Kano.
Kuma kawai fa. Kawai ya mallaka ya rufe shi.
Zaka ga abu a can Lagos ake, amma sai an zo Kano an sara, sannan a ƙara kai wa mutanen Lagos.
Kuma an ce ko kayan mutum ya siyo daga sama a jirgi, ko da jirgin ya zo nan Kano, wai sai ya koma Lagos. Haka ne? Na taɓa jin wannan magana.
Eh, duk dai abubuwan da ka gane kawai abu ne dai mu dai fatan mu kullum muna faɗa manufar ɗaurin ɓoye mu haɗu mu gyara, ba a da wani gilli. Fatan mu makusanta gwamnati a cikin abubuwan da ake faɗa, Allah ya sa ɗaya biyu a kalla da idan basira. In wannan bai yiwu ba, to shi talaka ya gane ga halin da ake ciki domin mu fara tunanin menene makoma al'umma, musamman arewacin Najeriya, tun da ɗan kuɗin kasa mai ɗan ya san me ake faɗa ne, baya jin Hausa.
Sai a mai da turanci, sai a mai transcribing.
Misali Eh, to wannan kenan dai, ka gane. Saboda haka ba mu da inda ya fi arewa. Arewan nan ita ce a gaban mu. Waɗannan abubuwan da muka lissafa, da za a ce a faɗi ɗaya kacal ya ɗauka, a yashe mana Riba Niger, da za a ce na biyu a matsanta a meci Eh, a Jakuta ma na faɗe ta da na faɗi Mambila, ka gane, da ire-iren su da makamantansu.
wannan ka ce a Jakuta.
So a tsaya a kalli abubuwan nan domin kowane yanki ya ci gaba, zaman lafiya da ƙorafe-ƙorafe, wannan tension in the land din da ake
Wato shi hikimar aiwa arewan yanzu, kada fa mu zo tun muna da damar marasa.
To,
Shugaban ƙasa a daure a ji wannan kira.
Kuma akwai karin maganar Bahaushe da yake cewa kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Kaga dai mu namu yanzu a zahiri zaka ce su can su suka mori kukan mai zaki. To kuma in nasu ya zo, ka gane ko, haka yana nufin mu za su yi mana. In wani ya zo kana tunanin zai ci gaba da aikin da yan arewa ne za su sauka. Obasanjo da izo duk abubuwan da zai har gidan rediyon Kaduna sai da irage maka duk wani abu na arewa.
Shi kansa ciyaman na Board of Trustee din na Railway waye Commission a Najeriya ai dan arewa ne.
To Allah ya kyauta.
Dan arewa ne.
Mai sauro, batutuwan ne da yawa, amma za mu dora mako mai kaman Allah da muna bin Dakta bashi zai kawo mana ƙididdiga na kuɗaɗen da suke shiga Lagos. Allah ya kyauta, ba mu san nawa yake shigowa Kano ba. A yadda ta kasance kenan, amma da shi Dr. Abdulsalam Kani, Dakta, muna fata Allah mai Sai kuma barista Umar Usman Dan Baito, barista, da fatan za ku koma kotu lafiya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris kowane mako ke sarrafa na'ura domin sada da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.